Kara an shigar da ita ne sakamakon korafe-korafe da suka yi kusan yawa gaskiya, wasu daga cikin malaman addini, wasu kuma daga cikin mutanen gari, inda ake zargin ita wannan tasha ta Arewa 24 da yada wasu daga cikin programs nasu ko shirye-shiryensu wanda ake da fahimtar cewa sun saba wa koyarwa ta addini da kuma koyarwa ta wato zamantakewar mutane, musamman na arewacin Najeriya, da kuma ma zargin cewa akwai wasu maganganu da ake yadawa wanda ake ganin cewa sun shafi zaman lafiya kai tsaye. Misali, akwai wasu daga cikin videos ɗin da aka nuna mana mu da kanmu, inda muka ji wasu na cewa a ɗauki doka a hannu, ko misali a cikin wani shiri na Mata a Yau ake cewa idan mace ta yi ma kaza, ko idan miji yawa matarsa wani abu, to wannan mata ta ɗauki doka a hannunta ta hanyar ramawa ko kuma ta bari a yi kaza, wanda wannan muna ganin cewa ya saba wa abin da aka san shi a cikin dokoki, cewa idan akwai damuwa tsakanin mutane hukuma ake kaiwa kara, da kuma sauran wasu abubuwa da ake ganin ana yaɗa su a cikin nan, musamman a jihohi na shari'a ko na mutanen Hausawa, Hausa Fulani, wanda ake da zargin cewa sun saba wa wannan al'adu na mutane. To a ƙa'idar shari'a ko kuma dokokin Najeriya, musamman ita NBC ita take da dama na hana irin wannan abubuwa. To ana ganin cewa kamar akwai wani abu na haɗin kai ko kuma akwai wani abu na sakaci daga ɓangaren ita NBC, ita ce hukumar gwamnatin tarayya kenan wadda take kula da duka shirye-shirye irin wa'annan. Ana ganin cewa bata yi aikin ta ba gurin hana yaɗuwa irin wa'annan abubuwa. Saboda haka wannan ne yasa da aka tashi karan nan, wanda ita mai kara ita ce Islamic Research and Dawa Foundation da ke Abuja, ta haɗa tukar da ake yi akan ita Arewa 24 da kuma ita kanta NBC din, inda ake neman abubuwa a gaban kotu wanda suka hada da tirsasawa ita hukumar NBC ta yi aikinta da kuma hana yaɗa wasu shirye-shirye wanda ake ganin cewa sun ci karo da wa'annan abubuwa da muka lissafa a sama. Kuma wannan kara, wato kai ce abin kunya ne ma, bai kamata a ce wannan kara jama'a za su yi abin da ya kamata ba, musamman hukumomin gwamnati. Aikin wannan doka, musamman a National Broadcasting Commission Code nasu da suke da shi, doka ta ba su mandate, ta ba su aiki, ya buƙaci cewa idan aka samu irin wa'annan matsaloli kuma zama cewa akwai outcry na public, koken jama'a kenan, ya zama cewa su tashi su yi abin da ya kamata. So da kai ya ce abin kunya ne zama cewa ita NBC ba ta yi aikin ta ba da doka ta bata dama, har sai an kai ta kara akan ta yi aikin ta da dama an kirkire ta ne, an bata powers, an bata budget, an bata da abin da aka bata na ma'aikata domin yin wannan aiki. Wato in ka duba ƙorafe-ƙorafen da ake da su suna da yawan da bai kamata ya zama cewa har sai an jira kotu ko kuma NGO kamar masu kara a gaban wannan kotu yanzu ya zama sun ga wannan abubuwa sun kai ba. Ya kamata da ce an girmama sensibilities na mutane da fahimtar su da al'adunsu da ma kuma zaman lafiya gabaki ɗaya.